Sama da naira biliyan 682 gwamnan jihar ta Katsina Malam Dikko Umar Radda ya gabatar a gaban majalisar dokokin jihar a matsayin daftarin kasafin kuɗin shekarar baɗi 2025. Kasafin kuɗin shekarar ta 2025 dai a jihar Katsina ya zarta na shekarar 2024 da kusan kaso 40 daga cikin 100, wato dai na shekarar 2024 na da sama da naira biliyan 454, an samu ƙarin sama da naira biliyan 200 kenan. A cikin kasafin kuɗin dai an ware kuɗi sama da naira biliyan 157 domin aiwatar da ayyuka na yau da kullum, wato recurrent expenditure a turance, sai kuma aka ware sama da naira biliyan 524 domin gudanar da manyan ayyuka na capital expenditure. A kasafin kuɗin na shekarar 2025, jihar Katsina ta warewa ɓangaren ilimi da na aikin gona kaso mai tsoka, inda aka ware kaso 14 daga cikin 100 na sama da naira biliyan 95, sai sashen ayyuka, gidaje da sufuri mai kaso 10 daga cikin 100 na sama da naira biliyan 9. Kazalika akwai ɓangaren raya karkara da kyautata walwalar jama'a da ake sa ran kashe kuɗi sama da naira biliyan 58, sai ɓangaren ruwan sha ma naira biliyan 58. Akwai ma sashen muhalli da ke da kusan naira biliyan 50. Sashen lafiya ma ba a bar shi a baya ba, a yayin da aka ware masa kuɗi sama da naira biliyan 43. Sai ɓangaren tsaron cikin gida da kasafin kuɗin na shekarar 2025 ya nuna cewa an ware masa kuɗi sama da naira biliyan 18. A gaban majalisar dokokin, Malam Dikko Umar Radda ya tunaso cewa da hawansa mulkin jihar Katsina an yi nasarar gina sabbin makarantun firamare 44 kan kuɗi naira miliyan 944 da kuma gyaran waɗansu makarantun firamare 51 akan kuɗi sama da naira miliyan 849. Bugu da ƙari, gwamnan ya ce an samar da tebura da kujerun zama kimanin 6,124 ga ɗalibai da malaman makaranta da sauran ƙarin ayyukan raya ilimi. A ɓangaren kiwon lafiya ma, a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024, gwamnan ya ce a duk Najeriya jihar Katsina ce ta ciri tuta wajen yawan cibiyoyin kiwon lafiya ƙanana, matsakaita da manya da take da jimillar 1,751, kuma mafi yawansu suna aiki yadda ya dace. Ya ƙara da cewa maganar da ake yi a halin yanzu, gwamnatin jihar ta Katsina ta kammala gyara da ɗaga darajar cibiyoyin kiwon lafiya 102, yanzu haka kuma ana ci gaba da gyaran 22, yayin da aka ba da aikin gyaran 34. Daga ƙarshe, gwamnan ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin rayuwar al'ummar jihar Katsina ta ci gaba da inganta. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.